Shekara 10 da komawa Kaduna ko?
A'a, shekara 12 kenan yanzu.
12? Lokaci na gudu. Wace makaranta kika yi?
Na yi Cat Poly Kaduna.
To, amma aka kika riga yayan ki gamawa?
Shi ba ya tsaya wasa ba, da kamar ma ba zai karatun ba.
Sarki. Gashi na ke kin ci ribar tsayawa da kika jajirce. Ko da ke ga su Samira nan, su ma sun ƙi tsayawa su yi abin, suna ta wasa.
Abin ne akwai wahala, amma idan mutum ya daure yi daga baya sai ya na jin daɗin abu.
Haka ne. Yanzu kina da ra'ayin ki ci gaba da karatu kenan ko kuwa bayan kin yi aure?
Eh to, ban san dai yadda rayuwa na zai kasance ba bayan na yi aure, amma dai gaskiya yanzu ban da ra'ayin haka.
Kuma dai menene da gaskiya kin burge. Saboda ina so in ga mace ta jajirce akan neman ilimi. Yana da amfani sosai.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To, ga gidanmu nan.
Sai yaushe kenan?
Kana nufin ba za ka shiga ka gaishe da su Umma ba?
Zan shiga amma ba yanzu ba.
To sai yaushe?
Zan shirya lokaci na musamman. Sai yanzu.
To Allah ya sa dai ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba.
Ni kar ki damu, ba zan ɗau lokaci mai tsawo ba.
Ba damuwa. Na gode.
To a gaida mutan gida.
Za su ji.
Eh, kin gani abin da zai faru shi ne ki bari kawai. Eh, na sake kiran ki ne sosai mu yi magana, ta tattauna wannan magana. Eh, maybe an jima kawai. Wato sai na kira. Ashe ya sun tafi.
Eh, sun tafi. Ba na son ji komai daga gare ka, saboda na riga na fahimci inda ka dosa kuma na ji daga bakinka.
Laifi ne miki ne?
Ban ce ka bi umarnin mahaifiyarka ba, amma ya za a yi ka shigo ma har cikin ɗaki kana waya da wata? Eh, in za ka waya ka sai ka bari in ka fita sannan sai ka yi wayar da za ka yi ko?
Wani irin abu kike yi ne? Na canja miki ne ko wani abu? Ba canja miki ne ba komai ba. Yadda matsayin ki yake har yanzu haka matsayin ki yake a gurina. Kuma da kike wannan hayaniyar kike wannan maganar ya kamata ki san cewa fa ni ma fa akwai iya inda zan kai in gaza. Ɗan uwana ƙarya suka faɗa? Ai suna da gaskiya. Ba laifi ba ne amma duk da haka na yi baƙin jini a gurinsu, na yi rigima da su, na yi faɗa da su duk a kanki, amma kin kasa ganewa kowane ɗan adam fa yana so ya ga wanda zai gaje shi.
Ban ce ba su da gaskiya ba, kuma ban ce abin da suke faɗi ba daidai ba ne. Amma yana da kyau ni ma ka dube ni kuma ka yi min adalci. Tun yanzu tun kafin ta shigo, to kuma in ta shigo ya abin zai kasance?
Ni ban canja miki ba. Yadda matsayin ki yake haka matsayin ki yake har gobe. Aure kuma na riga na yanke zan yi. Tun yanzu ma gwanda ki fara sabawa da ita a matsayin abokin zaman ki. Kin ji na gaya miki. There's no going back. Yawwa.
A gaskiya ina cikin tashin hankali saboda gabaki ɗaya tun da mahaifiyar shi ta mishi magana aure na daina samun kula a wajen shi. Hankalinsa gabaki ɗaya baya kaina, kin kusan dole in shiga cikin tashin hankali.
Gaskiya abin akwai takaici. Dama a gurin Khalil kaɗai kike samun dama. Ban taɓa tsammanin zai dawo kuma ya juya miki baya daga baya ba. Abin akwai ban takaici.
Farhan dole ne ya bi ra'ayinsu saboda mahaifiyar shi ta tsane ni tsana iya tsana da kika sani. Kin ko ba za ta iya amfani da damar ta don ta ga cewa ta shiga tsakaninmu.
Babu komai. Duk abin da suka yi, idan ma suna yi ne don su ga sun cizguna miki sun raba ki da mijinki, ki shiga wani hali, in Allah yadda Allah ba zai ba su nasara ba.
Wannan nasihar ita mahaifiyata take min a koda yaushe, don haka nake yin haƙuri.
Ki yi haƙuri Hanan, ya kamata kuma yanzu ki tashi ki ƙoƙarin komawa gida, saboda kin ga yanzu mijinki ya kusan dawowa.
Farhan kenan. Sanin da kika yi. Inda da ne yanzu haka muna zaune muna hira a gidan. Amma yanzu ga baki ɗaya lokacina ya koma nata, yana can wajenta bayan zai dawo ba.
Ki yi haƙuri Hanan, komai mai wucewa ne.
Namiji, namiji ƙanin ajali.
Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum. Na'am Hafsa. Yau sannu. Lafiya lau. Ya na ganki a gida baki tafi Islamiyya ba? Aha. Tana nan lafiya wallahi. Yau sannu. Hajiya tana ciki ne?
Tana ciki.
Okay. Yawa. Na'am?
Yanzu kake tafi?
Eh wallahi ya na gajiya. Eh a gidan.
Lafiya Kuna lafiya?
An same ku lafiya? Lafiya lau. Ai da gidan su Aliya nake ma yanzu.
Ikon Allah, alhamdulillahi. To ya al'amarin naku, ba dai wata matsala ko?
Ba matsala gaskiya, iyayenta suna da mutunci ba kaɗan ba.
Kai, alhamdulillahi. To ka san wani abu? Ai ban ga ta zama ba.
Wallahi dan sun ce ma in turo magabata na a zo a yi magana.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ai dama abin da nake so in ce da kai kenan. Ban ga ta zama ba, yanzu zan tashi in je in samu kanin mahaifinka, ka san shine jagoran wannan al'amari, in je in gaya masa.
Haka ne.
Ai mutane ne mutanen kirki.
Haka ne.
Dan dai ka manta lokacin da muka zauna da su ne.
Allah sarki.
Kai a biya.
Gaskiya sun mutunta ni sosai.
Gaskiya.
Ƙwarai.
Na ji daɗin wannan al'amari. Masha Allah. To matarka ka ja mata kunne. Kada ta kuskura in ji wata matsala a game da al'amarin aurenka. Idan ta kuskura ta ce za ta ɓata wa Aliya, to komai zai iya faruwa. Za ta iya rasa kujerarta ta zaman gidan aurenka. Ka ji na gaya ma. Saboda na santa da bakin kishin nan nata.
A'a kar ki damu Hajiya. In dai wannan ne ya zan maganin wannan, ai wannan ba matsala ba ce.
Saboda idan ta kawo mana matsala a cikin al'amarin nan komai zai iya faruwa.
Haka ne, na sani. Eh. Bari in zo mu ce office to dama na ci ban gaya miki. Yawa. To sai
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Indai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Me ke yanzu baki je kin yi bacci ba?
Haba Khalil. Ya za a yi na iya bacci? Tun safe da ka fita baka dawo ba sai yanzu.
Wallahi wani mitin ne ya taso mana urgently, shine aka ce duk mu tsaya gaba ɗaya. Abin da sake nan mun gobe.
Wannan magana ta ka hankali ba zai taɓa ɗauka ba, kuma ƙarya ba ɗabi'a ka ba ce. Me yasa za ka canza mu'amalarka?
Dan Allah ki daina wannan magana. Ni babu wata mu'amala da na canza, yadda nake tunda haka nake har gobe. Me yasa kike min haka ne? Ba dama in fitan tafi wani abu ya dan riƙe ni in yi dare, shikenan sai ki fara cewa wani kina mata tambaya kwakwaf, kina mata tambaya uwa ka tafi, haka ake yi?
Shikenan, Allah baka haƙuri. Da abincinka na ka zauna ka ci.
Na ci abinci a ofis.
Kai ka taɓa faɗa min cewa ba za ka juya min baya ba, ba za ka bani a cikin wahala ba ko damuwa.
Ka dube ni Khalil. Yadda na zama lalace, ba na cikin hayyacina. Na maka kamar matar take cikin kwanciyar hankali.
Wai yanzu dan Allah ne ya kawo wannan magana? Muna zaune lafiya ne da ke. Kawai ki so ki dinga ɗaga min hankali.
Duk abin da ya faru kai ne ka haifar da shi. Tun da ka saka neman auren nan gaba ki ɗaya ko zama da muke muna hira a gida ka daina yi. Ka daina cin abinci na saboda za ka aure ta haifar maka 'ya'ya.
Kin ga, ki daina wannan zancen. Duk lokacin da ke magana, ki daina sako min magana Aliya a ciki domin babu abin da ya shafe ta da maganganun nan.
Dole in sako maganata saboda shi ne sila. Gabaki ɗaya mu'amalarka ta canza, ba ka tani sai ta ita kake yi.
Ni ba abin da ya canja a tare da ni. Yadda kika san na tun da haka nake, ba abin da kuma canja miki. Kawai dai ki daina ɗaga min hankali akan wannan magana. Kin ji na gaya miki.
Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Gaskiya ba zan yafe maka ba. Ka wulaƙanta ni. Ka keta mutunci na. Tun da nake a rayuwata. Tun ina yarinya ta babu wani ɗa namiji keta mutunci na har sai da na yi aure. Yanzu ka zo ka ɓata min rayuwata.
Kin gane, Hanan, wa billahi lazi ban san ke bace, wallahi na ɗauka farhanci, kuma wallahi sharin giya ne, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba a san sani na ba ne, wallahi. Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe ni. Wa billahi lazi ma na daina shan giyar ma wallahi. Allah ya tsine wa giya.
Ya tsine miki. Allah ya tsine miki, kin cuce ni, kin cuci rayuwata wallahi. Allah ya tsine miki. Allah ya isa. Kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata. Wanda ya kirkiro ki ma Allah ya isa. Farhan.
Baka fita daman ba, kana gida?
Eh, ban fita ba, ina gida.
Amma dai lafiya ko?
Eh, lafiya kalau, lafiya kalau.
Yanzu to ina zaka je?
Eh, masallaci zan je, na ji an kira sallah.
Masallaci zaka je yau kuma, Rabiu?
Warai kuwa. Wato Farhan, insha Allah duk wasu abubuwa da nake aikatawa marasa kyau a baya, in Allah ya yarda na dina. Insha Allah yanzu na zama cikakken mutum. Alfasha da shan giya ga baki ɗaya na dina in Allah ya yarda.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kullum daman addu'a ta da fata na bai wuce in ganka haka ba.
Na gode. Kuma dan Allah ina neman alfarma a gare ki da ki yafe mu da abubuwa munana da na miki a baya.
Babu komai Rabiu, wannan ya riga ya wuce.
To ni barin je masallaci saboda kan na yi latti.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana.